Shin kin taɓa ƙwace wa ƙawarki saurayi ko miji a tunanin cewar kin dace, daga baya kika gano cewar kin tafka mafi girman kuskure a rayuwarki? Karkaɗa kunnuwanku don na baku labarin Zara da Salima. Zara yarinya ce da kowane hamshakin uba yake yi wa yaransa kashedi a kanta saboda ta ƙware wurin cin amana da yaudara. Zara ta fito ne a wani kasurgumin ƙauye mai tsarin gidajen laka da ke durƙushe a ƙarƙashin rana. Mahaifin Zara, Malam Buba, mutum ne mai kuzari amma ba shi da hayaniya. Sana'ar Malam Buba ita ce siyar da itace tun daga asubahi har zuwa faɗuwar rana. Lasisin cin amanar Zara ya fara ne lokacin da Zara ta samu tallafin karatu, wato scholarship, daga babbar makarantar Brighter Academy. Zara ce ta lashe gasar duk da cewar yaran attajirai ne suka yi takara da ita. Wannan ita ce tikitin Zara na barin gidan laka zuwa duniyar da ba a taɓa tunanin 'yar talakawa za ta iya shiga ba. Ranar farko ta Zara a makarantar, Zara sanye take da wasu zabga-zabgan tsoffin takalmanta da wani ƙaton tsohon buhu da ta zuba kayanta a ciki. Gashi Zara bata san kowa ba kuma ita ba 'yar kowa ba. Tana tsaye cikin fargaba wata bakar mota ta tsaya nesa da ita. Zara ta yi tunanin malamin makarantar ne ya zo yi mata faɗan tsayawa a kan hanya. Sai ta ga wata kyakkyawar yarinya ta fito mai tsananin kyau da kyan gani, Salima. Salima diyar wani babban attajiri ne a yankin. Salima ta yi murmushi ta nufi wurin Zara ta ce, "Barka, yau ce ranar ki ta farko ko?" Zara ta gyaɗa kai. Salima ta yi wa Zara wasa ta ce, "Kina kama da wadda take shirin guduwa daga makaranta." Tun daga wannan rana Salima ta zame ma Zara garkuwa. Duk wani ɗalibin da ya yi yunƙurin ciwa Zara mutunci saboda talaucinta, Salima ne ke tsaya mata ta kwato mata 'yancinta ta hanyar sanar da sauran ɗalibai cewar ƙanwarta ce, kuma kowa ya san ba a wasa da maganar Salima a makarantar. Duk abubuwan da Salima ta samu na abinci, sutura da littattafai takan riƙa raba komai tsakaninta da Zara, ciki kuwa har da sirrikan zuciyarta. Ranar yaye ɗalibai ta kasance rana mafi armashi. Zara ta karɓi lambar yabo ta hazaƙa. Bayan taron, mahaifin Salima ya shirya ƙasaitacciyar liyafa a gidansu. A ranar liyafar ne Zara ta haɗu da wani saurayi mai suna Zayad. Zayad kyakkyawa ne na gaske, mai fara'a da sace zuciya. Tun ganin farko, Zayad ya kamu da son Salima, ita ko Zara tana lura da yadda Zayad yake lura da kowane motsi na Salima da nuna mata tsananin kulawa. Tun daga wannan lokacin tsirin ƙwayar hasada ta fara yaɗo a zuciyar Zara. Ba wai kishi take akan kin Zayad ba, a'a. Zara na kishi ne kan yadda komai yake zuwa wa Salima da sauƙi. Ta fara tambayar kanta me yasa komai yake zuwa wa Salima ne da sauƙi. Bayan graduation, Zayad bai ɓata lokaci ba ya nemi auren Salima. Yakan kawo ma Salima kyaututtuka masu tsada da alfarma irin su turaruka, abayoyi da kayan ado. Duk lokacin da Zayad ya kawo wa Salima wata kyauta, Zara kan taya Salima murna da shirya kyaututtukan, tana murmushin ƙarya, zuciyarta na ci da wuta. Ranar ɗaurin aure, Zara ita ce kan gaba wurin yi wa Salima lalle da kwalliya da raɗa ma Salima kalaman ƙarfafa gwiwa tare da kukan munafunci. Duk da ƙawaye na juya ma aminansu baya bayan aure, amma ita ko Salima bata manta da ƙawarta Zara. Takan aika wa Zara kayan sawa da raba mata turarukan da Zayad ke saya mata, ba tare da sanin cewar Salima tana ƙara zuba fetur ba ne a zuciyar Zara. Sannan a hankali Zara ta fara kwatanta kuncin rayuwar gidan iyayenta da jin daɗin rayuwar Salima. A wani dare ta ce, "Menene aibuna da kyawawan masu kuɗi ba za su raɓe ni ba? Shin Salima ta fi ni zama mutum ne?" Wata rana Salima ta ziyarci Zara tana nuna mata sabbin kayayyakin da Zayad ya saya mata. Cikin rashin sani Salima ta bar wayarta a kusa da Zara ta shige ciki. Zara dama ta san lambobin sirrin wayar Salima ita ce ranar haihuwarta. Da sauri Zara ta buɗe wayar ta naɗo lambar Zayad a wayar Salima. Bayan rabuwar aminan suna farin ciki, a daren ranar Zara na kwance cikin ɗakin laka. Zara ta tura wa Zayad saƙon, "Barka da wannan lokaci daga Zara. Ina fata kana lafiya." Ba a daɗe ba Zayad ya bata amsa. Tun daga wannan lokaci ne Zara da Zayad suka ɗinke suka koma hirar sirri. Kowane lokaci Zara bata da wani aiki sai aibanta aminiyarta wurin mijinta. Tana nuna masa kanta a matsayin wadda ta fi fahimtarsa kuma ta fi dacewa da rayuwarsa fiye da matarsa. Zara ta daina kallon Salima a matsayin 'yar uwa, ta koma kallonta a matsayin 'yar takara. Idan Salima ta zo wurin Zara tana mata kukan cewar Zayad ya fara sauya mata, Zara sai dai ta ƙara zuga ta, takan ce, "Ƙawata, ai kina da haƙuri, ni ba zan iya irin wannan zaman naki ba. Ƙawata, maganar gaskiya, ya kamata ki bar wannan mugun mijin naki. Ai mutumin da baya kallon matarsa da mutunci kalar Zayad ba mijin zama ba ne." Sannan a hankali Zayad ya daina dawowa gida da wuri, ya daina cin abincin Salima, ya zama mai hantara da rashin kulawa. Salima ba ta da wanda za ta kai ma kukanta sai mutum ɗaya, haka ta koma gurin wannan mutum ɗayan da ta aminta da ita, wato Zara. Ba tare da sanin cewar ƙawarta Zara ce ke cinye mata kowane lokaci na mijinta ba. Lokacin da Salima ta kai kukanta wurin Zara kan Zayyad ya daina kulawa da ita, Zara ba ta yi mata nasiha ta gari ba, maimakon ta ce mata ta yi haƙuri, sai ta ci gaba da hura mata wuta. Zara ta ce, "Gaskiya Salima, idan namiji ya fara nuna miki baya son ki, baya son ganin ki, to gara ki bar masa gidansa." Salima ta yi mamakin shawarar da aminiyarta ta bata, ta ce, "Kika ce na bar shi, amma kuma ai ina son sa." Zara ta taɓa baki ta ce, "Soyayya ai ba abinci ba ne, ƙawata, dubi yadda kika rame kika lalace. Ni kam da a ce ni ce ki, da tuni na daɗe da fita sabgarsa." Ita dama Zara ba ta tsoron ruguza gidan kowa, abu ɗaya kawai take tsoro a rayuwarta shine dawwama a rayuwar talauci na har abada. Zara ta yi imani cewa rayuwar Salima da ita tafi dacewa.
Don haka dole ne ta amso ta. A yayin da Zara take tunanin ta gama nasara, wata rana Salima ta dawo gida ba tare da Zayad ya zata ba. Ta iske Zayad yana hirar muryar soyayya da wata. Salima ta tsaya tana sauraro, karab kunnuwanta suka jiye mata. Zayad yana cewa, "Zara masoyiyata, kar ki damu. Ai nan ba da dadewa ba zan rabu da Salima, na auro ki mu zauna tare. Ke ce kika fi fahimtar abin da nake so, kuma kika fi dacewa da ni ba ita ba." Saboda raɗaɗin kishi da cin amana daga ɓangarori biyun, ranar Salima ta ji kamar ƙasa ta tsage ta haɗiye ta. Ta ce, "Ƙawata, wacce na ɗauke ta ‘'yar uwa, yarinyar da nake kare ta daga tsangwamar kowa a makaranta, ita ce take shirin ruguza min gida." Salima bata yi hayaniya ba, ballantana ta tuhumi Zayyad. Salima ta saki jiki kamar wani abu bai faru ba. Ta bari sai da Zayyad ya yi bacci, ta ɗauki wayar ta tura duk wani chatting da Zara suka yi. Ta jira har wayewan gari, ta kira Zara zuwa gidanta. Lokacin da Zara ta zo, ta iske Salima da Zayyad suna zaune tare, bakin ciki kamar ya kashe Zara. Bata so ta zo ta gansa hakan ba, ta fi so koyaushe a ce suna nan suna hantarar juna. Salima sai da ta bari kowa ya saki jiki, ana ta hira ana shewa. Salima ta ce, "Na gode da duk abin da kika yi min, Zara." Zara ta fara in'ina, ta ce, "Me kike nufi, ƙawata?" Salima ta nuna mata duk wani saƙonni da suka tura wa juna tsakanin Zayyad da Zara. Salima ta ce, "Na ɗauke ki yar uwa, na raba mana komai nawa. Zara, ashe ke macijiya ce da ke yawo a cikin gashin jikina?" Shi ko Zayyad, ganin asirinsa ya tonu kuma yana tsoron mahaifin Salima, take ya juya wa Zara baya, ya fara naɗa tabarmar kunya da hauka, ya daka wa Zara tsawa, ya ce, "Ke ce dama kika ruɗe ni, ke kika fara mini sako, saboda haka ki fita harkata, kar ki ƙara bibiyan rayuwata." A ƙarshe Zayyad ya nemi gafarar Salima, duk da Salima ta yafe mai, amma zaman nasu bai taɓa komawa kamar yadda yake a da ba, saboda rashin yadda da ya shiga tsakani. Zara ta rasa ƙawarta ta amana, ta rasa mijin da take mafarkin samu, ta rasa gidan da take zuwa rage raɗaɗin talaucinta, a ƙarshe ta rasa mutuncinta. Zara ta koma farko, wato gidansu na laka, tare da kallon yadda hasada ta sa ta rasa dukkan alherin da ta samu a rayuwa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Shin wani darasi kuka koya a cikin wannan labarin? Idan wannan shine karon ku na farkon zuwa shafin mu ko kuma channel ɗinmu mai albarka, ku daure ku taɓa mana alamar subscribe, ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking domin samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora.
Duk da kasancewa ta faɗa mai ita aljanar ruwa ce, wato marin kifi, ya yanke shawarar cewa zai aure ta. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Amina tare da saurayinta Abbas kai tsaye. Kada ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe domin sake sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, a cikin wani ɗan ƙaramin gari, akwai wata yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa wadda ake kira da Amina. Amina ta kasance kyakkyawa ce sosai, saboda duk saurayin da ya ganta to tabbas sai ya tsaya ya sake kallonta. Sai dai amma ba ta yawan fara'a, kuma sannan idanunta suna da wani sirri, idan har ta kalle ka to tabbas sai ka ji tamkar aljanu ne suke kallon ka, saboda tsananin kyan da Allah ya yi wa Amina. Kullum ta Allah sai Amina ta zauna a bakin taga tana kallon sararin samaniya kamar tana jiran wani ko kuma wata. Wata rana wani saurayi mai suna Abbas ya ziyarci wannan gari. Tun ranar da ya fara ganin ta a cikin wannan gari, ya ji cewa tabbas ya kamu da santa. Amma duk lokacin da Abbas ya je gare ta sai ta ringa guduwa kamar tana tsoron wani abu daga gare sa. Shi kuma soyayyar gaskiya yake nuna mata. Sai wata tsohuwa a cikin wannan gari ta fuskanci abin da ke faruwa. Sai ta kira Abbas take faɗa mai cewa idan har kana son wannan yarinya da gaskiya, to tabbas dole mu faɗa maka wani ɓoyayyen sirri da take ɓoyewa. Amma idan ka ji wannan sirri ba lallai ka lamunta ba ko kuma ka yi juran haƙurin zama da ita. Abbas bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ce ya yarda ya amince. Yana buƙatar ya ji wannan sirri na wannan kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Amina. Duk a yayin da ta zo mai, to shi tabbas zai iya aurenta kuma zai iya rayuwa da ita na tsawon har abada. Ita kuma Amina a sirrinta shine takan gwada mutane domin su tabbatar da cewa eh, suna son ta ko kuma ba sa son ta. Sai dai amma ta wata banza hanya take zuwa ta gwada mutane. Wata rana Abbas ya nemi Amina, sam bai ganta ba, gashi kuma da daddare ne. Can sai ya hango wani haske a bakin teku. Yana zuwa daidai wannan bakin teku sai ga Amina ce. Komai da komai, amma kuma jikinta rabi na kifi ne, rabi kuma na mutum. Abin sai ya ɗaure mai kai ya bashi mamaki. Yana zuwa ta bayanta sai mata magana. Ta juyo a fusace ta kalle sa da idanuwan nan nata masu abin tsoro. Sannan ta ce mai ita fa ba mutum ba ce, ita aljana ce, shin zai iya aurenta? Abbas ya tafi wani dogon tunani, amma daga baya ya ce mata, na yi alƙawari duk a yanda kika zo min to tabbas zan aure ki kuma zan iya zama da ke. Amina a take a wannan guri ta ce, to shikenan, ka aure ni. Nan da nan Abbas ya fara shirye-shiryen auren Amina. Ya je ya nemo magabata, su kansu da suka zo sai da abin ya ba su mamaki, kowa ya ja da baya. Ya ce gaskiya ba zai iya haɗa wannan aure tsakanin aljana da kuma mutum ba. Sai ɗaya daga ciki ya ce shi ya yarda zai haɗa wannan aure.
An fara shirye-shiryen haɗa aure, kawai sai wannan aljanar ruwan ta yi tsalle ta faɗa cikin ruwa. Sannan ta ce, ba ni ce Amina ta gaskiya ba, bari ka ga Amina ta gaskiya. Sai asalin Aminar da yake so ta fito daga bayan wata bishiya. Sannan ta ce ita wannan aljanar ruwar, in ji Amina ta gaskiya take faɗa wa Salim cewa wannan aljanar ruwar ƙawata ce, sannan kuma tana iya sassauya fuskoki yadda ta ga dama. Sannan duk wanda ya ce yana sona, ta haka nake gwada shi, ta haka nake tabbatar da wanda yake sona tsakani da Allah. To yanzu na yadda kai da gaske kake sona, saboda haka mu tafi. Suka tafi suna hira, sannan ta ce wa aljanar ruwar ta gode. Aljanar ruwa ta koma ta ci gaba da tafiya cikin teku, sannan Amina ta kama hannun Salim suka ci gaba da tafiya. Bacin sun daɗe suna soyayya, kusan watan su 2 suna soyayya, Salim ya ji daɗin soyayya da Amina, ita ma Amina ta ji daɗin soyayya da Salim. Suka yanke wa junansu shawarar yin aure. Daga nan aka je gidan kowa aka tabbatar da cewa kowa ya yarda, magabatansa su zo, aka yi magana shaf-shaf, aka ɗaura musu aure cikin farin ciki da jin daɗin rayuwarsu.